Martaba FM kuke kallo da sauraro a kan adireshinmu na intanet martabafm.com da kuma Martaba FM a YouTube. Muna nan a shafukan sada zumunta, musamman a shafinmu na Facebook Martaba FM. Cikin shirin za ku ji cewa gwamnatin jihar Kano, Najeriya ta dakatar da shugaban wani kamfaninta saboda zargin sayar da kayan hatsi mallakinta. Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta kama wani matashi da zargin kashe mutum biyu wanda ya cinye naman su. A jamhuriyar Nijar ana ci gaba da kace-nace a kan dawowar madugun adawar ƙasar Nijar daga ƙasashen waje.
Muna tsammanin ana bisa ga hanyar wannan talala ko kuma ta sakin takunkumi ko ragama ko digizani kan 'yan kason siyasa, akan 'yan kason farar hula, akan 'yan kason da an ka kama da layin juyin mulki.
Kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Sadiq Muhammad Fage. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayar da umarnin dakatar da shugaban kamfanin samar da kayan aikin gona na jihar Kasko bisa zargin shi da sayar da hatsi mallakar gwamnati. Kamfanin dillancin labarai na BBC ya rawaito a cikin wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labarai na gwamnan Kano Sunusi Bature Dawakin Tofa wadda ya fitar na cewa a ranar Talata 12 ga watan Satumba ne Gwamna Abba Kabir ya bayar da wannan umarni. Sanarwar ta ce ana zargin Dr. Tukur Ɗayyabu Minjibir ne da sayar da hatsin gwamnati ba ta hanyar da ta dace ba. Gwamnatin jihar ta umarci Dr. Tukur Ɗayyabu ya miƙa ragamar gudanar da kamfanin ga jami'i mafi girma a nan take a hukumar. Ya zuwa lokacin nan dai za a iya cewa sakamakon ƙarin bincike, rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Bauchi ta fara aiwatar da bincike a kan wani matashi mai sana'ar gawayi ɗan asalin ƙauyen Ɗan Kunkuru na yankin ƙaramar hukumar Ungogo ta jihar Kano a ƙauyen Taranka da ke ƙaramar hukumar Gamawa a jihar Bauchi, wanda ya damƙe bisa zargin wato gwanda ta damƙe bisa zargin kashe wasu mutum biyu. Ana zargin matashin ne da kashe mutane yana cin naman su, kuma an gano gawawwakin matasan biyu da ya binne a gidansa. Rundunar 'yan sandan ta ce matashin mai suna Ibrahim Muhammad mai shekaru 40 na hannunta, inda za a faɗaɗa bincike bisa zargin da ake yi masa. SP Ahmad Muhammad Wakili shine mai magana da yawun rundunar 'yan sandan a jihar Bauchi. Ya shaidawa BBC cewa matashin ya musanta dukkanin zargin da ake masa. To amma ko a lokacin da aka kai shi ofishin 'yan sandan an same shi da jini a roba. To amma sai ya ce jini ne na bishiya da kurkuru, ba jinin mutane ba ne, kuma da jinin yake amfani yana maganin maciji. SP Ahmad Wakili ya ce ko da suka je gidansa an ga adduna da fatanya da jini a cikin roba. Ya kuma ce game da kaburburan da ake zargi ya binne matasan biyu da ya kashe suna kan bincike don gano gaskiyar lamarin. A wani labarin kuma, ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam a reshen jihar Plateau ta yi zargin an ware ta daga waɗanda suka ci gajiyar tallafin Naira miliyan 500 da uwar gidan shugaban ƙasa Remi Tinubu ta bayar. A ranar Talata ne Remi Tinubu ta kai ziyarar jaje jihar, inda ta bayyana bayar da tallafin Naira miliyan 500 ga iyalai 500 da rikicin Plateau ya shafa a ƙananan hukumomin Mangu da Boko da Barkin Ladi da Riyom da kuma Jos ta Kudu a jihar. To sai dai Jama'atu Nasril Islam a cikin wata sanarwa da daraktanta na harkokin fasahar zamani da ƙungiyoyi masu zaman kansu Lawal Ishaq ya fitar, ta yi zargin cewa an yi rashin adalci a jerin sunayen iyalan wanda suka ci gajiyar tallafin. A cewar sanarwar, babu musulmi guda ɗaya da ya amfana da tallafin a jerin sunayen. Hakan ya sanya shakku a kan gaskiyar gwamnatin jihar Plateau na samar da dawwammamen sulhu a rikicin jihar, inda ta yi zargin nuna ɓangaranci wajen haɗe jerin sunayen waɗanda suka ci gajiyar tallafin. Ƙungiyar ta kuma ƙara da cewa da yawa daga cikin shugabannin addinin Musulunci da kuma Fulani makiyaya sun nuna rashin jin daɗin su a kan yadda aka cire musu gaba ɗaya Da kuma karkatar da jerin iyalai 500 da rikicin ya ritsa da su a ƙananan hukumomi biyar na jihar Filato. To kada dai a sha'afa, kuna sauraron labaran ne daga nan Martaba FM mai watsa shirye-shirye a intanet. A nan kuma wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan, Volker Perthes, ya yi murabus daga mukaminsa. Volker Perthes ya ce a ya ajiye aikinsa na kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin New York. Ya ce rikicin da ya ɓarke tsakanin ɓangarorin soji da ke gaba da juna a watan Afrilu a Sudan ya kama hanyar zama cikakken yaƙin basasa. Mr. Perthes ya ce a kodayaushe suna tare da fararen hula da mata da ƙananan yara a Sudan da kuma al'umma masu rauni waɗanda ke fuskantar raunin rikicin. Mr. Perthes ya ce ya fuskanci suka daga wasu da dama a ƙasar Sudan waɗanda suke ganin bai ɗauki matakin da ya dace a lokacin da shugabannin soji suka karɓe mulki shekaru 2 da suka gabata ba, tare da dakatar da shirin miƙa mulki ga fararen hula. To a nan kuma al'ummar jamhuriyar Nijar na ci gaba da kace na ce tun bayan dawowar madugun adawar siyasar ƙasar Hama Amadu daga jamhuriyar Nijar ɗin, ga rahoton wakiliyarmu Maryam Usman wanda ta aiko mana.
Tsohon madugun 'yan adawa na jamhuriyar Nijar kuma shugaba na jam'iyyar Moden FA Lumana, Malam Hama Amadu, ya dawo gida Nijar daga ƙasar Faransa bayan ya shafe kusan shekaru 2 da 'yan watanni inda yake gudun hijira a ɗaya dabra kuma yake jiya. Malam Hama Amadu ya kasance daga cikin mutanen da magabatan jamhuriya ta bakwai ta garkame a gidan kasan siyasa bayan da ta ce tana tuhumar sa da safarar jarirai. Shi dai Malam Hama Amadu ga duka alamu ya dawo gida ne bayan da kwamitin ceto na ƙasa mai mulkin sojoji na yanzu ya kira da dukkan wani ɗan ƙasa da ke ƙetare gudun hijira ya ƙoƙari ya dawo. Maitre Larwana Abdurrahman lauya ne a babban birni na Yamai, ya mana ƙarin bayani dangance da zawata Hama Amadu.
Ga wannan lokacin ne cikin wannan zaɓen nan, kurusuma wannan zaɓen ne aka tugume shi da laihin, a Hausa na cewa da an tugume shi da laihin kamar yana son ya kawo tashi hankali tarwatsa ƙasa. Akan wannan laihin ne aka kama shi a shi kaso. Bayan dokotakin shi ya auna, likitan shi ce ya kamata a shi ainihin magani ƙasar waje. Yana zaman nan ne shekara 2 da watanni, aka zo aka yi biyun wanga mulkin, sai ya yi wa gazabbo. To da ya zaka bai zama na gidan kaso, shi na gidan shi, muna tsammanin ana bisa ga hanyar wannan talala ko kuma ta takunkumi ko ragama ko digizami kan 'yan kason siyasa, akan 'yan kason horar hula, akan 'yan kason da an ka kama da layin juyin mulki.
Ga dukkan alamu dai magabatan na yanzu sun karɓi koken al'umma da suke cewa a saki duk wani ɗan kasan siyasa domin da zuwan sa kai tsaye gida ya nufa maimakon kurkuku na Filinge da yake a can da. Ko Prime Minister ya yi na ƙasar Nijar ma Ali Lamine Zeine da ya ce ƙasar Nijar na buƙatar irin mutane kamar su Hama Amadu. A nan da Magaram na hira da magatakarda na jam'iyyar tamu dan FA Lumana, Adamu Mani.
Tun daga 26 zuwa ga watan da ya shige an dakatar da ayyuka na siyasu na ƙungiyoyin siyasa. In ba don haka nan ba, tabbas mai girma Hama Amadu da zai tado garin ya mai gaba ɗaya ya tarbe shi. To dangance da wannan dakatarwar da aka yi da kuma cewa mu a Lumana daga manyan mu har ƙananan mu masu neman bin doka ne da ka'idodi na ƙasa, don ka mai girma Hama Amadu ya ga gara ya zo ba tare da wani ya sani ba ma, illa iyalan shi da mafi kusa da shi. Saboda shi Malam Hama Amadu mutum ne mai niyya, kuma mutum ne wanda kullum yana da niyyar sadaukar da kanshi domin ƙasar shi, kuma da kawowa gudunmuwar shi domin ci gaban ƙasa. Kuma lalle ne ko Prime Minister lokacin da yake magana ya ambaci sunan mai girma Hama Amadu saboda sanin da ya mushi na cewa mutum ne wanda Allah ya mushi basira da hazaka da yake iya kawo gudunmuwa mai ƙarfi domin ci gaban ƙasarmu.
Ƙarshen rahoton kenan, Maryam Usman daga Damagaran a jamhuriyar Nijar.
To an gaida Maryam Usman da wannan rahoto, da haka kuma muka kawo ƙarshen labaran duniya tare da rahotanni. A madadin Suleiman Ibrahim Madibo da ya tace shirin ya kuma shirya, ni Sadiq Muhammad Fage da na gabatar nake cewa sai wani lokacin in Allah ya kai mu.